A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin sa lalle na angwanci da ake yi, kamar mata a yanzu wannan zamanin idan za a yi aure za a ga sun je an sanya masa lalle, an yi masa angwanci, a wata lalle na angwanci. To ga abin da Sheikh Gani Annabulsi yake fassara. Wasu kuma suna ɗaukar wannan kaman su ma a wasu wuraren mazan ma ana sanya musu lalle a shashafa musu a jikinsu. To dai lalle na angwanci ko wanda mata suke yi a ƙafa ko wanda ake jiƙa lallen a yafa wa maza lokacin da za a shigar da su ɗaki. Ga abin da Sheikh Abdulgani Annabulsi yake fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 238, babu aini, babi da yake magana akan harful aini, yake cewa duk wanda ya ga ya yi lalle na angwanci, idan ba ya da aure, aure zai yi. Idan kuma yana cikin matsanancin talauci, to lallai haƙiƙa duniya za ta aure shi, zai samu kasaba, zai samu watan ganima. Duk wanda ya ga cewa yana cikin lalle na angwanci amma bai ga matar ba, bai san ta ba, ba ambace ta ba, ba a ce wance ba ce, to lallai haƙiƙa angwancin lahira zai yi, mutuwa zai yi, za a je a kai shi maƙabarta ko kuma a kashe shi, ya zamanto ya samu ainihin watan shahada. Wasu suka ce a idan mutum ya ga yana cikin lallen angwanci ko yana cikin watan daren angwanci ko yanayin angwanci dai haka, amma ya ga matar ko ya santa ko an ambaci sunanta, lallai haƙiƙa duniya ce zai aura, wata dukiya zai samu wadda har ya mutu ya barta, zai samu kuɗi masu yawan gaske. Kuma haƙiƙa buƙatun shi da yawa za su biya, amma ya kiyaye yana cikin haɗari da al'amuran duniya, saboda duk wanda ya samu duniya zai ga ana yi mashi hasada. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.